Ok, so idan ka bude Google Play Store, za ka yi searching application din One Locator. So wani application zai baka dama sosai wajen tracking phone number da aka kira ka, ko kuma number da aka sace wayar, da dai sauran dai abubuwa dai, saboda abubuwa dama suna ta faruwa na laifuffuka da sauransu. So za ka danna One Locator, so za ka gan shi application din gashi nan kamar haka. So saboda na yi downloading shi yasa nuna mun open. Idan kai kuma ka bude, za ka ga ya nuna maka uninstall da kuma install. So idan ka install kuma, zai nuna maka inda aka sa open. So za ka bude shi. Misali, idan ka bude, zai nuna maka fuska kamar haka. Bayan ya gama wannan loading din, zai nuna maka fuskar da za ka yi register, sannan ka sa wato ainihin phone number ka da kuma date of birth ɗinka, sannan sai ka yi click on register idan kai sabon shiga ne kenan a wani. So kasancewa ni na yi register already, so zai nuna mun asalin cikin application ɗin da sauran button na inda za ka yi locating ɗin phone number da kuma inda za ka yi wato ainihin kamar satellite, kamar dai biyu na Google Map haka, da dai sauran button button da za ku gani idan ya bude. So kasancewa network yana loading ne sosai. So gashi nan zai nuna maka wannan tallika ne da ake sa application. So za mu yi cancel ɗinsa. So gashi nan za a ga inda aka sama "Locate a phone, send an invitation". Nan kuma premium version ne, shi kuma sai an biya kuɗi. So da farko dai, bayan ka yi naka register, ni na nan na yi. So misali, send an invitation. So nan idan na send an invitation, duk adadin mutanen da na turawa wannan link din, da zarar mutum ya yi clicking a cikinsa, za su min notifying cewa na yi receiving sabon, kamar wani ya shiga link ɗin da na tura masa. Zan ga adadin cajinsa da kuma location ɗin da yake a through phone number sa kenan da na tura saƙon. Wannan message ɗin zai iya tafiya through WhatsApp ko kuma email, duk wanda hanyar saƙo. Gashi nan, sai Snapchat da Telegram. So for example, wannan gashi nan za a ga phone number na farko. In ka sa locate, zai nuna maka connected successful. So misali view, idan ka shiga view din, zai nuna maka, shine zai nuna maka inda zaka je Google Map domin ka yanzu za ga an mun notifying cewa "Location update, you have received a new locate update from my phone." So shi wannan, ko da ka tura mutane da yawa a wannan invitation din, to duk wanda ya clicking akan wannan invitation din da ka tura masa, so za ka ga location din da yake. So ko da an sace wayar ka, za ka iya tura wa mutum saƙo. Da zarar ya yi clicking akan wannan link din, so za ka gano inda yake. So gashi nan, saboda wannan application sun haɗa kai da Google Map. Google Map kuma kat ne akan duk wani map na ƙasa, ko in ce na duniya ma gabaki ɗaya. So gashi nan za ka ga satellite, za ka ga battery percentage ina 14%. In ka duba waya ta ma 14% ne. Sannan zai nuna maka date ɗin da kuma time. Gashi nan duk za ka ga komai daidai yake. Sannan gashi daga ƙasa za ka ga inda aka sa Google ɗin nan. So shine map ɗin da zai nuna maka inda mutum yake. So gashi nan, wannan shine asalin location ɗina idan ka kunna shi a satellite. Sannan za ka ga normal mutum, in kana inda ma ya fi guri na network da kuma ƙarfin location, za ka ga ya nuna maka still. Za ka ga wani blue na abu yana ta rotating. To waya ta ce haka nake rotating ɗinta. So ko da mutum an sace masa waya ko ana so a tracking through phone number, za a iya amfani da wannan application. In dai har mutum ya clicking akan wannan link ɗin, insha Allah za a gano shi da wuri. So mun gode, mun gode da kallon wannan application da muka nuna muku. Sannan muna buƙata ku danna mana subscribing, ku danna mana like, ku share zuwa abokananku da 'yan uwanku, domin ku taimaka wa 'yan uwa da abokan arziki gujewa ɓatan waya da kuma sace-sacen waya da yake faruwa. Mun gode, mun gode. Ku danna mana subscribing, muna godiya.